Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin tasharmu ta AA na Congo Production TV. Tashar da take kawo muku zafafan shirye-shirye masu faɗakantarwa, masu ilmantarwa, gami da nishaɗantar da ku. A yau ma ga mu da sharhin wata waƙa wadda Kawu Ɗan Sarki ya yi, ya sa mata suna "Sai da Ido Ake Gani". Mai sauraro, kafin mu shiga cikin wannan shirin, idan yau ne farkon zuwan ka wannan channel, ka daure ka danna mana subscribing, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai mana liking da comment da share domin samun sababbin shirye-shiryenmu a tashar mu ta AA na Congo Production TV. Kawu Ɗan Sarki ya yi wata waƙa wadda ya sa mata suna "Sai da Ido". Waƙa ce ta musamman, sannan kuma waƙa ce domin jin daɗin masoyansa. Ko ba ka sauraron waƙoƙin Kawu Ɗan Sarki, to idan ka ji wannan waƙar za ka tabbatar da cewa ya yi ƙoƙari, sannan kuma ya rera waƙa wadda take tafiya daidai da zamani. Wannan waƙa ta musamman ce, domin waƙar ta samu ɗimbin masoya waɗanda suka yabi waƙar, sannan kuma ta zamto musu abar alfahari wajen kalaman da aka saki daɗaɗa. Wannan waƙa tana nan tana yawo, sannan kuma waƙa ce wadda za ta faranta ma rai, domin ko kana soyayya ko ba ka soyayya, wannan waƙa taku ce. Kana jin waƙar an sa mata suna "Sai da Ido Ake Gani", za ka tabbatar da cewa wannan waƙa ta musamman ce, sannan kuma waƙa ce wadda aka tumbuɗe kalamai a cikinta. Haka kuma Kawu Ɗan Sarki yana ɗaya daga cikin mawaƙan da ake alfahari da su a masana'antar Kannywood, domin irin faɗi tashin da suke kuma da ƙoƙarin da suke wajen faranta wa masoya Kannywood, masoya waƙoƙin Hausa rai. Haka zalika wannan waƙar tana ɗaya daga cikin waƙoƙin da Kawu Ɗan Sarki ba za a manta da su ba kuma ba za a daina jin su ba, wadda ya sa mata "Sai da Ido Ake Gani". Sannan kuma yana ɗaya daga cikin wanda yake ba da gudunmawa a masana'antar Kannywood. Ka bayyana mana ra'ayinka, sannan kuma ka gaya mana irin waƙar da kake ƙauna a cikin waƙoƙin da Kawu Ɗan Sarki ya yi. Mun gode da sauraron mu a tashar mu ta AA na Congo Production TV.